إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 22 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 1 ga watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 22 a cikin majalis ɗinmu da muke na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi aya ta 46 a cikin suratu Saba insha Allah. Za kuma mu amsa tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya ji kan hajiya. Ya ce tambaya ta ita ce, akwai kaya da mutane suka yi oda suna Kwatano, sai aka rufe boda ta Nijar, to suna nan zama, kuma akwai kuɗi da yake hawa kan wannan kaya iya zaman su a Kwatano, har sun kai mutane ba za su iya ɗaukar kayan ba saboda kuɗin da aka ɗora musu, saboda kuɗin da aka ɗora musu akan kayan. Kuma kayan dama idan suka wuce wata 6 a boda ba a ɗauka ba, suna ƙwacewa. Yanzu sun yi shela ta sayar da wannan kaya. Malam, tambaya ta a nan, ya halaccin sayan wannan kaya? Na gode, a sha ruwa lafiya. To wannan yana daga cikin akwai shubha a cikin waɗannan kaya, saboda shi dukiyar mutum ba ta halatta sai da daɗin ransa. To duk da yake an sanar da su akan cewar an ba su iya adadi, to kuma wannan adadin da ya zo ya zamanto abu ne wanda yake ya gagare su, saboda ba laifinsu ba ne da aka rufe boda. Don haka a ɗora musu da aka yi kan a sayar da kayansu akwai nau'i na zalunci a cikin wannan, a zahiri abin da ya bayyana gare ni kenan. To kuma ita dukiya ba ta halatta sai da wato daɗin rai, sai da yarda, sai da aminci. Idan akwai shakka a cikin abu, bai halatta mutum ya je ya saye shi ba. Da kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuk, abin da ya fi mutum ya yi tsantseni kada ya sayi irin waɗannan kaya. Duk da yake shari'a ta ba da dama ga shugaba kan ya ƙwace kaya domin maslaha, idan ya zamanto cewar kuma aka ƙwace su ɗin za a sayar da su da ƙimar su, ba za a sayar da su ba ne a wulaƙantaccen farashi, wanda yawanci wanda suke sayan waɗannan kaya abin da suke gani ke abin da yake faruwa kenan. Ana karya musu kima a sayar da su a wulaƙantaccen kuɗi, wanda kowa ya san kan cewa kuɗin kayan ya fi haka ninkin ba ninkin, amma sai a sayar da su da ƙaramin kuɗi, wanda yake nuna babu adalci a cikin wannan mataki da aka ɗauka. To bai kamata ba mutum ya shiga cikin abin da yake na zalunci ne. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga azzalumai sai wuta ta shafe ku. To idan mutum ya yarda ya shiga cikin irin wannan, akwai nau'i na karkata ya zuwa ga azzalumai da taimakon su a cikin zaluncin su. Saboda haka mutum ya tawarru'i ga barin wannan, ni a fahimta ta shine yafi. Sai abin da yake halaccinsa ya bayyana, to shine mutum sai ya je ya saye shi, ya mallake shi, babu komai. A idan shi kayansa ne, idan shi kayansa ne zai je ya sai kayansa a haka, wannan babu laifi, sai ya zamanto kan cewar asara ce ta same shi, su kuma da suka yi sun ci zaluncin, sun zalunce shi. Wannan kuɗin da suka karɓa bai halatta a gare su ba, shi kuma yayi ne don ya kuɓutar da dukiyarsa. Babu laifi mutum ya abu don ya kuɓutar da dukiyarsa, ya fita da haƙƙi, tunda dukiya Allah ya ce mutum kada ku tozarta dukiyarku, Kada ku ba ma sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, dukiyarku da Allah madaukakin sarki ya sa ita ce rayuwarku take akai, kar ku je wato ku ba ma waɗanda suke wawaye, ma'ana kada ku wato tozarta wannan dukiyar ku a wance kalar da ita. Saboda haka abin da yayi na tsaye ya tsara dukiyarsa wannan a ya halatta. A ai hukuma ce za ta sayar, za a sa a cikin asusun ƙasa ne, 'yan kastam ne suke sayarwa ko hukumar da ita ƙasar ta sanya. Akwai wata tambaya wanda aka ɗauko, shi wanda ya tambayar ya zo ya tambaye, ba zan amsa ta a nan ba, akan waɗanda suke ma'aurata da irin abubuwan da ya faru tsakaninsu. To sai kuma wannan da yake cewa Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji ƙan iyaye, amin. Dangane da turanci ya rubuto, ya ce dangane da sadaqatul jariya, menene ya fi a amfani da kuɗin domin mutum ya yi abu shi a ƙashin kansa shi shi kaɗai zai yi, kamar misali ya gina masallaci, ko ya rarraba kuɗin zuwa ayyuka daban-daban, kamar ya ba ma cibiyoyi da ƙungiyoyi masu zaman kansu, domin ya zamanto mutum ya samu hanyoyin lada masu hanyoyi na lada masu yawa. Na'am? Yana ji, ya fara da Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan iyaye. Turancin ne dai ya fi masa sauƙin yi, saboda haka yana jin Hausa insha Allah. Sai dai Malam Sa'idu so yake a yi turancin. To wannan wato shi a wajen yin irin waɗannan ayyuka na samun lada, wato akwai fiƙihu da yake shiga ciki, akwai fiƙihu, akwai fahimta ta addini da take shiga ciki. Kuma a cikin yin wannan sai mutum ya auna ta fuskoki da yawa. Su fuqaha'u in suka tashi auna abu suna kallon mahanga daban-daban, hatta mahangar wato ilimin tattalin arziki suna duba shi, su gani wani abu ne wato ya fi wanzuwa, wani abu ne ya fi tasiri, wani abu ne wanda amfaninsa ya fi yawa, wani abu ne wanda tasirinsa a cikin al'umma zai amfani dubunnan mutane, wani kuma zai amfani waɗansu iyakantattun mutane ne. To duk abin da yake amfaninsa ya zamanto shine ya fi yawa, to wannan shi ya fi a bisa abin wanda yake amfaninsa ya zamanto iyakantacce. Saboda haka mutum ka yi tunani kai kanka, sannan kuma ka yi shawara da masana, ka yi shawara da masana fiƙihu wanda suka san wato a irin yadda shari'ar musulunci, wanda suka san manufofi na shari'ar musulunci na abin da ake so, abin da yake yawaita maslaha, kuma yake abin da kuma ya fi zamantowa wanzajje, abin da ya fi ɗorewa yayin da za ka yi sadaka jariya. Kun ga ai wani mutum ya taɓa zuwa wajen Ibn Abi Zaid ya tambaye shi cewa yana da dukiya yana so ya hajji, amma hajjin nasa ba na farilla ba ne, hajji ne mustahabbi. Sai Ibn Abi Zaid ya ce bana gaya maka abin da idan ka yi zai fi maka hajji har sau 70 ba? Sai ya ce masa menene wannan? Shine ya fara ƙidaya masa, ya ce kana da ɗan uwa wanda yake bai taɓa aure ba, haka ne? Ya ce eh, to ka je ka samar masa mace ka aura masa. Kana da wanda yake ba shi da gidan kansa, a gidan aro yake, gina masa gida, samar masa gida ya zauna. Ya yi ta masa irin wannan lissafin, sai ya ce to wannan ya fi maka hajji sau 70. To kaga a cikin irin wannan a fiƙihu ɗin kenan, ya zamanto mutum yana da zurfin fahimta akan manufofi na shari'a, kuma yana da zurfin fahimta akan harkar zamantakewar al'umma, ya san ilimin wato tattalin arziki, iqtisad, economics. Economics yana sanya ka ka san yadda dama ai shi ma'anar economics shine kana da wato kuɗa, kana da abubuwan shiga naka iyakantattu, amma buƙatunka ba iyaka. To yaya za ka yi amfani da abubuwa waɗanda kake da su iyakantattu domin ka samar da amfani mafi yawa na biyan buƙatunka? Wannan shine economics. Economics ba tsumulmula ba ne kamar yadda mutane suke ɗauka. Ba tsumulmula ba ne economics. A'a, abin da kake samu yana da iyaka. Kamar alal misali albashinka shi kake da shi. Ya za ka yi daga ƙaramin albashinka Ya zamanto amfanin da za ka samu a cikin wannan albashin har sai ya fi wanda yake samun ninki na albashin da kake samu. Wanda ya iya wannan to shine wanda yake gwani wajen economics. Na'am. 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 An yi ishara gare shi ƙwarai. Na'am. Malam Sa'id, sai dai an yi turanci. To ai utilization din shine amfani din, wato kai amfani da bukatunka, kai amfani da samunka wanda yake iyakantacce ne domin biyan bukatu da suka fi komai yawa. To wannan shi ma haka ne. Kai amfani da dukiyar taka da kake so kai sadaka jariya ya zuwa ga abu wanda yake amfanin su yafi komai yawa. To kuma a cikin wannan akwai abubuwan da za a duba na wato abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. Kamar akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sadakar da tafi kowace falala shine shayar da ruwa, shine shayar da ruwa. Yace wannan sadakar tafi. Saboda idan kai rijiya alal misali, kai borehole wadda ake shan ruwa, ba mutane kaɗai za su amfana ba, dabbobi za su amfana, tsuntsaye za su amfana. To kaga shi yasa ya zamanto amfaninsa yake wato yafi. To duk irin waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake dubawa kafin a ɗauki hukunci. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan wani ya yi ƙorafi a kan karatun sallar tahajjud cikin dare, cewa ana damunsa, ana hana shi bacci. Malam, ya dace a kashe loudspeakers domin maslaharsa shi kaɗai a unguwar? Allah ya saka da alkhairi. Eh, ba zai yiwu a ce maslaharsa ce shi shi kaɗai ba, akwai irinsa wataƙila a cikin unguwar wanda sanya karatun a cikin loudspeaker zai zamanto takura ne a gare su, zai hana su bacci. To ya kamata mu fahimci wani abu. Shi karatu a cikin loudspeaker maslaharsa don ya jiyar da waɗanda ake sallah da su, a jiyar da waɗanda ake sallar tare da su, shine manufarsa, ba don a tilasta ma wani ya ji wanda yake shi ba jin ne ya zaunar da shi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutane biyu suna sallah suna ɗaukaka karatu ga juna, sai ya ce: "Ayyuhan nas, arbi'u ala anfusikum, ku saurara ma kawukanku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, kuna kiran as-sami'ul qarib, mai ji wanda yake kuma kusa da ku." Saboda haka kaga ya nuna musu babu maslaha ku rinka bayyana karatu yanda za ku cuɗanya ma juna karatu. Saboda haka babu maslaha a ɗaukaka karatu ga waɗanda suke su ba zaman jin karatun suke ba. Saboda haka kamar masallaci na unguwa wanda yake killatacce, a cikin unguwa kawai ake, a cikin masallacin, a cikin ƙwaryar masallacin masallata suke, babu laifi a sa lasfika a cikin masallacin, ba sai an sanya ta a hasumaya cewa an jiyar da dukkan unguwa ba cewa sallar tahajjud ake. Saboda akwai waɗanda suke su ma suna so su yi sallar su a cikin gida, wanda in suka tashi suna sallah, wannan lasfika ta masallaci za ta hana su su mai da hankali akan nasu karatun ko tasu ibadar. Bayan kuma babu wata maslaha a cikin yayata karatun a duk unguwa, babu maslaha a ciki. In so ake mutane su tashi, in so ake mutane su tashi, to za a iya cewa as-salatu jami'a yayin da za a fara sallah, ko kamar inda ake yi a harami, salatul qiyam yarhamukumullah, za a fara sallar dare. In aka yi, mai tashi ya tashi, amma karatun sai a iyakance shi cikin masallaci. Saɓanin manyan masallatai waɗanda mutane suke zuwa daga nesa suke sallah akan tituna, kamar masallatan Juma'a to kuma masallatan unguwa waɗanda suke tituna da ƙofar gidaje, duk mutane suna yin sallah. To wannan maslahar masallata sai a ƙaddamar da ita, sai a sanya yanda masallata za su iya bin karatu, saboda akwai ma'ana a cikin ɗaukaka karatu. Kamar yanzu irin wannan masallacinmu na Alfurqan da zaka ga a filin sukuwa, ka ga akan titi, mutane nesa, duk ana bin sallar nan. Saboda haka a ce kawai sai lasfika cikin masallaci, waɗannan ba yadda za a yi su bi sallar. Sannan kuma tunda masallaci suka zo, maslahar su ita ce a bar gabatarwa bisa maslahar waɗanda suke ba a nan suke ba, waɗanda suke su ba nan, waɗanda suke su ba masallacin ne ya kawo su ba, amma makwabtan waje ne. In ma makwabtan waje ne, to su suka zaɓi makwabtaka da masallaci. Saboda haka dole makwabtakarsu da masallaci Ta sanya su su karɓi irin abubuwa waɗanda yake za a yi na maslahar al'umma, domin a lokacin nan maslahar al'umma ita za a ƙaddamar bisa maslahar ɗaiɗaikun mutane. Amma yayin da ya zamanto cewar, kamar yadda muka faɗa, na surar masallaci ne na unguwa ɗan ƙarami wanda yake mutane in suka tashi yin sallah lasfika cikin masallaci ta ishe su, babu ma'ana a sa lasfika a waje yanda za a yi ta yayata karatu ɗin ga waɗanda yake su ba sallar masallacin za su bi ba, su ma tasu sallar za su yi a cikin gidajensu, sai ya zamanto an shawasha musu. Musamman wannan hadisin da na ambata na Abu Musa al-Ash'ari asali ne akan wannan, cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arbi'u ala anfusikum, bi ma'ana ku saurara ma kawukanku, ma'ana kada ku cuɗanya ma junanku karatu, kada ku wato sanya ma junanku damuwa akan ɗaukaka karatu da kuke yi fiye da buƙata, fiye da buƙata. Wannan sai dai kawai ka san a cikin irin wannan, daga zarar an yi magana wani ya zo ya ce ana damun sa, yayi ƙarfin hali ya faɗa, ya ce kaji wai karatun Qur'ani ne yake damun sa. Eh, shikenan sai ka ga ana nema a mayar da shi fasiki, sai ga ana nema a bayan kuma wannan yana da haƙƙi, yana da haƙƙi ya faɗa ɗin. Inna li sahibil haqqi maqala, wanda yake da haƙƙi yana da haƙƙin yayi magana. Saboda haka babu komai akan ya faɗa, ba kuma ƙin alƙur'ani ba ne. Waɗansu ma sai a kawo masa aya a ce inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, cewa mutane na sun ɗauki wannan alƙur'anin abin ƙauracewa, kaji baya so ya ji alƙur'ani, sai a sa masa aya a nan wajen. To alhali kuwa ba haka ba ne. A dole mu rinka muwazana, dole mu rinka muwazana ko mu rinka yin abubuwa tare da duban almaqasid, manufa, mecece manufa a cikin wannan aiki. Idan akwai manufa inganta, duk inda wato maslaha take shari'a tana nan, duk inda barna take shari'a ba ta nan. Kuma in aka haɗu maslaha da barna, to maslahar da tafi a nan shari'a take. Kamar yadda in aka samu in barnar tafi, to babu shari'a a nan wajen. Sannan kuma in maslaha daban-daban suka haɗu, maslahar jama'a ita ake ƙaddamarwa a maslahar ɗaiɗaikun mutane. Saboda haka wannan shine bayani, wallahu ta'ala a'lam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا، ما بصاحبكم من جنة، إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله، وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce qul innama a'idhukum biwahida, ce ne ni kadai ina yi muku wa'azi ne da abu guda ɗaya. An taqumu lillah, shine ku tsaya lillahi dan Allah, wato saboda Allah kawai. Masna, kuna bibiyunku, wa furada, ko ɗaiɗaikunku, kowa ɗaya ɗaya. Thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, mutumin ku babu taɓin hankali a gare shi. In huwa illa nadhirun lakum baina yaday azabin shadid, shi bai zamanto ba, shi kawai mai gargaɗi ne a gare ku cewa gaba gare ku akwai azaba mai tsanani. Wa'azi wannan kira ne na Alkur'ani kan wato jama'a Musamman waɗanda ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kira ne da kuma ma waɗanda suka yadda da shi, su ma su yi tunani. Kira ne kan mutum ya yi tunani, ya yi zurfin tunani da lura. Wa'azi ma'anarsa shine umarni da kyakkyawa da uslubi da zai sa zuciya ta yi taushi. A gaya ma mutum abin alkhairi amma da uslubi da zai tausasa zuciya, ba uslubi wanda zai sa ma mutum ya wato zuciyarsa ta zafafa ko ya zabura ko ya fusata ba, da abin da zai tausasa zuciyarsa. Wannan shi ake ce ma wa'azi, kamar yadda Ar-Raghib al-Isfahani ya ambata a cikin Al-Mufradat, al-ikhbaru bil khair bi tariqatin yuraqqiqu al-qalb, wato a bayar da labari na alkhairi, wato amrul ghairi bil khair, ka umarci mutum ya aikata alheri amma da uslubi da zai sanya masa riqqa, taushi na zuci. Saboda haka sai ka gaya masa, to shine wannan wa'azi. Qul inna ma a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi ne da abu guda ɗaya, shine ku tashi dan Allah, wato ba dan san rai ba, ba dan taimakon kai ba, ba dan biyan buƙatar ku ko biyan buƙatar wani ba, dan Allah, wato ku duba Allah kawai. Ba kuma wai dan ku kare al'ada ba ko dan a yabe ku a ce ai waɗannan su ne wanda suka yi mana maganin duk maganganun da ake faɗa, ai waɗannan su ne waɗanda suka rusa duk abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya na wannan sabuwar da'awa. Ba don wannan ba, don Allah kawai. To kuma in kuka tashi yin haka, ku zamanto masna wa furada, biyu biyu ko ɗai ɗai, ba ku taro a cikin taro ba. Saboda in aka yi taro, taro baya ba da dama a yi tunani na gaskiya. Saboda wani a cikin taro zai yi magana ne, zai faɗi ra'ayi ne don ya burge wani, zai faɗi ra'ayi ne don ya kare abin da ya ga shi ne waɗanda suka fi rinjaye sun faɗa. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke a cikin taro baya ba da dama a yi tunani na gaskiya. Wani kwarjini na mutanen da yanda aka karkata shine zai sa shi ba zai iya fitowa ya magana ba. To amma yayin da mutane suka zamanto su su biyu, da kai da ɗan uwanka, wato ka kira ɗan uwanka wanda ka aminta da shi, wanda ka san kan cewa za ku yi magana ta gaskiya, ka ce mu zo da Allah ne tunani, mu duba mu gani tsakani da Allah, Allah kawai za mu duba, Allah ne na uku mu. Me kake gani akan maganar mutumin nan namu? Me kake gani a matsayinsa? To a lokacin nan za ku kai ya zuwa ga gaskiya. Ko kuma furada a ɗaiɗaikunku, ka tsaya kai magana da zuciyarka, ka auna ka gani menene matsayin wannan mutumin nan namu. Yanzu za a ce mara hankali ne wanda yake duk mun yarda da rinjayen tunaninsa, mun yi masa shaida akan baya ƙarya, ba mu taɓa ganinsa ya je wajen mai koyar da ilimin sihiri ba, ba mu taɓa jin wani ya zo ya ce a bashi abin duniya ba, ya zo yana kwaɗayi cewa abin da yake don a tara masa abin duniya. Ba mu taɓa ganinsa yana zuwa wajen bokaye ba, babu abin da ba mu taɓa ganinsa ya yi tafiya ya je yana kwaro mana, yana kwaso mana labarurrukan dare 1001, kamar yadda Annadar ibn al-Harith yake. Ai ba abu ne wanda yake bako a Makka ba. Matafiya su yi tafiya su je su kwaso labarurrukan mutanen Farisa, su zo in dare yayi a cikin farin wata su tara mutane suna gaya musu. To shi ba a taɓa jin yayi wannan ba. To duk ku yi tunani, mu tsaya, wato mutum ku yi da kai da abokinka ku yi tunani a haka, ko kuma kai akan kanka ka tsaya kai tunani. Ku duba irin wannan rahama ta Allah, har yanda ma za ka yi tunani kanka kai ya zuwa ga gaskiya sai da aka nuna maka. Ba kawai a gaya maka gaskiyar ba, ko ka yi ko kar ka yi, a'a, hanyar da za ka yi tunanin da zai kai ka zuwa ga imani da gaskiya sai da aka ɗora ka a kanta. To in kun yi tunanin, me ake so ku gane? Ma bi sahibikum min jinna, mutumin nan na mutumin ku ba taɓin hankali ke gare shi ba. An ce mutumin ku suna ana nufin sun san shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun san shi. Faqad labithtu fikum umran min qablu, na rayu shekaru a cikin ku. Saboda haka sun san shi, sun san asalinsa, sun san shige da ficensa, sun san komai nasa, a cikin su ya taso. Saboda haka sahibinsu ne, mutuminsu ne, tare suke da shi, babu taɓin hankali a gare shi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta maimaita Wannan a wurare da yawa, kamar yadda ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai saboda ni'imar da Ubangijinka ya yi maka, kai ba mai taɓin hankali ba ne. Am yaquluna bihi jinna, ko suna cewa yana da taɓin hankali. Bal ja'ahum bil haqq, a'a, ba shi da taɓin hankali, ya zo musu da gaskiya ne. Da kuma a cikin suratul A'raf ya ce thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Ya farkon ayar take? Ma bi sahibikum, awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Shin ba za su tunani ba ne? Mutumin su ba taɓin hankali ke gare shi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya ga yanzu fa a nan duniyar shine a yanzu ake cewa da aka sa wani ƙa'ima, wani list da aka yi na mutum 100 da suka fi kowa tasiri akan tunanin mutane, akan tarihin bani adam, akan mutane. Aka faɗi a cikin tarihin ɗan adam wanda aka sani sun fi kowa tasiri akan bani adam, mutum 100 aka ƙirga. Waɗansu masana suka yi wannan list ɗin, masanan tarihi. Wanda ya zamanto na farko akan ƙa'iman nan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ba musulmi ne suka yi wannan ba, ba musulmi ne suka yi wannan ba. To wanda wato masana waɗanda suke maƙiya ba masu imani ba suka sifanta shi da haka, to ta yaya za a yi a ce wanda yake da wannan sifa a ce yana da taɓin hankali? A ce yana da taɓin hankali, wanda bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, amma dukkan waɗanda suke ake takama da iliminsu da saninsu suka rissuna masa, sannan a ce yana da taɓin hankali. To shine in dai za ku tsaya ku yi tunani, ma'ana ita ce wannan natijar, in dai za ku keɓanta mutum biyu ku tsaya don Allah, ko kuma kai akan kanka ka tsaya don Allah, ka tsaya ka yi tunani, to wannan natijar za ka samu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da taɓin hankali. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Shi ba wani ne ba, shi ba ko shi bai zamanto ba, bai kasance ba, shi ba komai, shi kawai mai gargaɗi ne a gare ku cewa gaba gare ku akwai azaba mai tsanani. Shine fa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shine bai fice wannan ba. Shi ba mai zuwa ne ya gina muku duniya ba, duk da yake a cikin binsa ɗin akwai gina duniyar tamu, amma shi abin da ya zo ya gargaɗe mu, ya gargaɗe al'umma akan cewa azaba mai raɗaɗi tana gaba gare su, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Quraish, ya hau kan dutsen Safa, ya ce ya sahiba, ya sabaha, wayewar gari. To kalma ce in aka faɗa to duk mutane sai su to suna tsammanin gargaɗi ne akan hari da aka kawo ma al'umma. Sai ya ce ni sai ya ce kun taɓa ji na yi muku ƙarya? Suka ce a'a, baka taɓa yi ba, mu taɓa sanin ka da ƙarya ba. Sai ce to ni mai gargaɗi ne a gare ku. Ya ce da zan ba ku labari cewar akwai mahaya dawaki suna bayan wannan dutsen za su faɗo muku da za su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka. Ya ce to ni mai gargaɗi ne gare ku cewa akwai azaba mai raɗaɗi, wato idan ba ku yi imani da la ilaha illallah ba. An fahimta? To wannan shahid ne akan wannan. An yi ƙasarin muhimmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gargaɗi, cewa shi ba zuwa yayi ya tara kuɗi ba, shi ba mulki yake nema ba, ba shugabanci yake nema ba, ba burgewa yake so yayi ba. Shi kawai mai gargaɗi ne cewar akwai azaba mai raɗaɗi a gare, wato a gaba gare ku. Kuma wannan abu ne wanda ya cancanci ya ɗauki dukkan wahalar da ya ɗauka, domin shine gayan nasiha. Saboda babu yadda za ka san abin da yake gabanka na wannan azaba mai raɗaɗi in ba sanarwa daga Allah ta wasiɗar manzanni ba, ta wasiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya sake cewa qul ma sa'altukum min ajr fa huwa lakum. Ce ne duk abin da na tambaye ku na lada to naku ne. Wato duk abin da na tambaye ku na lada fa huwa lakum, naku ne. Ma'ana idan har na tambaye ku ku bani wani abu, to ku zo ku bi ni bashi, zan dawo muku da shi. Wannan ƙalubale ne kan cewa bai taɓa tambayar su komai ba, domin ya ce in har na tambaya to naku ne.
Wato zan dawo muku da kayan ku. Saboda haka wannan ya fi isa matuƙa kan cewa bai tambaye su ɗin ba. In har na tambaya, to zan dawo muku da shi, naku ne. To kuma sun san bai tambaya ɗin ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sanya su su san cewar abin da ya zo yi ba ya zo ne ya nemi mulki ba ko ya tara abin duniya. Wannan in muka ɗauki wannan ma ɗin a matsayin ma a shartiya ta sharaɗi, abin da duk na zo muku, abin da duk na tambaye ku, to naku ne. Za ta iya ɗaukan ma'anar ta korewa, annafiya. Qul ma sa'altukum min ajr, ce ne ban tambaye ku wani lada ba. Fa huwa lakum, shi alqur'ani domin ku ne. Fa huwa zai koma ya zuwa ga alqur'ani, ba ya zuwa ga ladan ba. Shi alqur'anin nan lakum, domin ku ne, wato domin shine zai ba ku ɗaukaka. Abinda nake nema a gare ku ɗaukaka ku ne da buwayar ku. Kuma shi yasa ɗin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka yi imani da alƙur'anin, Allah ya sanya su su ne suka samu ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'a'immatu min Quraish, shugabanni daga ƙabilar Quraish za su fito. Kamar yadda ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alu. Shi alƙur'ani kyakkyawan ambato ne gare ka da mutanenka, kuma da sannu za ku sani. Yanzu alƙur'ani ba shi ya fitar da harshen larabci ba? Inda ba dan alƙur'ani ba, da yanzu larabci ya zamanto wani abu, sai dai ko a karanta shi sai malamai ne kawai za su iya saninsa. Kamar Latin, kamar Latin. Kuna jin duk wanda yake jin addu'o'in Papa Roma, za ka ga yana magana ne ba wanda ya san abin da yake faɗa. Latin yake karantawa, Latin sai dai a karanta ta a cikin littafin addu'o'insu, amma ba a yi zance da ita ba. Amma ka duba yadda Allah ya yi ma Alƙur'ani, ya yi ma harshen larabci albarkacin alƙur'ani. Saboda haka wannan ma'ana ta biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ka ce ban tambaye ku wani lada ba. To kuma wannan inda ya tambaya za su yi masa ƙalubale, su ce a'a, ai ran nan ka zo wajen, ai ran nan ka zo wajena, ran nan da kafa ta ɗauke ka zo. Amma babu wanda ya faɗi wannan. Kuma yana da abin yana da ƙarfin wato an san cewa wannan gaskiyar ne, shi yasa Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. Fa huwa lakum, shi alqur'ani domin ku ne. Abinda na zo da shi wanda kuke tuhuman cewa na tambaye ku lada da ban tambaya ba, to ai gare ku ne, amfaninsa gare ku ne. Wa huwa ala kulli in ajriya illa ala Allah, ladana yana wajen Allah kawai, wato haƙƙin Allah ne ya bani ladana, wanda shi Allah shine ya aiko ni. Allah shine ya aiko ni, to ladana yana wajensa. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, kuma shine shaida ne akan dukkan komai, wato mai hangen komai ne, ya san gaskiya ta akan abin da nake faɗa. To wanda yake bai taki gaskiya ba, ba zai kawo Allah shaida akan abin da ya faɗa ba. Saboda haka da ya ce wa huwa ala kulli shay'in shahid, wannan karfafawa ne akan cewar wato lallai abin nan da na faɗa kamar rantsuwa ne cewa shi Allah mai hange ne, mai shaida ne akan dukkan komai, ba abin da yake ɓuya a gare shi. Saboda haka wannan zai sa mai faɗa ya zamanto yayi kardado, yayi taharri, ya kiyaye maganar da zai faɗa ta zamanto gaskiya ce, tunda yana da sanin cewar Allah mai shaida ne akan dukkan komai. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqq allamul ghuyub. Ce ne Ubangiji na yana jefa gaskiya, kuma shine masanin ɓoye, shine mai yawan wato shine mai yawan sani, mai cikakken sani da abin da yake na gaibu, abubuwan da suke a ɓoye. Wato Allah yana ma'anar yana jefa gaskiya, wato tana saurin shiga cikin, Allah yana saurin jefa gaskiya a cikin zukatan mutane. Ɗabi'ar gaskiya kenan, saurin shiga take, tana shiga ko baka isa ba yadda zaka yi da ita. Kuma haka take kamar kiftawa da bismillah, Allah zai hangar da mutum gaskiya, shikenan kuma baka isa ba yadda zaka yi da shi, ya riga ya ga gaskiya. To haka yin Allah yake, Allah haka yake jefa gaskiya. Ku duba masu sihirin Fir'auna, fa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suna ganin wannan, suna ganin abin da ya faru, sai kawai suka faɗi suna masu sujada, saboda Allah ya jefa gaskiyar a cikin zuciyarsu. Sun ga cewa wannan abin da Annabi Musa ya yi ba sihiri ba ne, tunda in sihiri ne su gwanaye ne, sun san shi. To amma sun san abin nan da ya ba sihiri ba ne, gaskiya ta bayyana gare su. Don haka Idan gaskiya ta bayyana, to ba yadda za ka yi da ita. Haka haka take saurin shiga cikin zuci, yadda ba yadda za a yi mutum ya ije ta. To idan ta shiga cikin zuciyar mutum, amma mutum ya take saboda girman kai, ko saboda tsaurin kai, ko saboda jayayya da musu, ko saboda son rai da son zuciya, to shine da ya kuma watakila gaskiyar ba ta sake ɗarsuwa a cikin zuciyarsa ba. To kuma shi Allah shine Allamul Ghuyub, masanin abin da ya buya ga barin halittarsa, to ba abin da yake buya a gare shi. Fuska ta biyu ta ma'anar wannan ayar shine Allah yana jefa wato wahayi a cikin zuciyar wanda ya so daga cikin bayinsa, ita ce gaskiya. Yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Yana jefa wato wahayi, yana jefa a wato ar-ruh, shine alqur'ani, rai abin da yake bayar da rai shine alqur'ani, daga al'amarinsa akan wanda ya so daga cikin bayinsa, domin ya gargaɗi cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan Allah ne yake zaɓen wanda zai tura ma wannan gaskiyar, ya zamanto cewar ya sa shi a cikin zuciyarsa, ya sa shi a cikin zuciyarsa. Shi yasa ma ayar ta biyo da cewa Allamul Ghuyub shine masanin abin da ya buya, shi ya san wanda ya cancanci a yi masa wannan wahayi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shine mafi sanin inda zai sanya sakonsa. Sannan Allah ta'ala ya ce qul ja'a, ku duba ku gani yadda ake ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya faɗa, ya ce musu. Muhawara ce ana suranta waɗannan wanda sun ta kun ga abubuwan da surar ta kunsa na wato musun tashin alkiyama, da musun Allah jalla wa'ala, da musun manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da musun alqur'ani, lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi. Tsagwaran kafirci suka nuna wanda Allah ya ambata a cikin wannan surar nasu. To ka duba a ƙarshen sura yadda aka rinka bin su ɗaya ɗaya, ana jefa musu maganganu na wa'azi, maganganu na hankali, maganganu na tunani, da kuma maganganu na tsawa da tsoratarwa. Allah ta'ala ya ce qul ja'a al-haq, ka ce gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Ƙarya ba za ta sake faruwa ba, ba za ta dawo ba, wato ta riga ta tafi kenan, ta riga ta tafi, domin gaskiya ta riga ta mamaye, ta tabbata. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Muna jefa gaskiya akan ƙarya, sai ta yi daga-daga da ƙaryar, sai gashi ya wargaje, sai kaga ƙarya ta wargaje. To nan shine ita ma wannan ma'anar ta ayar take, wato ƙarya yanzu ba za ta sake dawowa ta daɗa sake assasa kanta ba, ba za ta zo ta sake faruwa ba, a zo a kawo wata sabuwar ƙaryar, waccan kuma wadda aka jefa ta tafi da ita ba za ta dawo ba. Ƙarfin gaskiya ya kai haka, saboda haka ƙaryar tana nan akan ƙarya, ba za ta rufe gaskiya ba. Sannan Allah ta'ala ya ce qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi, ce ne idan na ɓace, idan na ɓata gabarin gaskiya, to fa inna ma adillu ala nafsi, na ɓata ne akan kaina, wato laifin a kaina yake, ni kadai zan, ni ne kadai wato ɓatan zai hau kaina, ba ku ba. Wa in ihtadaitu, in kuwa na shiryu, in kuwa na shiryu, fa bima yuhi ilayya rabbi, to saboda abinda Ubangiji na yake wahayi ne zuwa gare ni. Ma'ana wato shiriya daga wahayi take. Duk ilimin mutum, duk kaifin tunaninsa, duk kaifin basirarsa, duk abin da yake gani na tsarkin halinsa da tsarkin da asalin fitrarsa, bata isa ta kai shi zuwa ga shiriya ba. Wahayi shine zai kai mutum ya zuwa ga shiriya. Shi yasa waɗanda suke takama da wato a zurfin tunani, masu ilimin falsafa da kuma riyada. Mecece riyada? Hana ma rai son zuciya, su zauna ba ci ba sha, suna cikin duhu, wasu na kawai tunani. Ba a maganar ma wai su aikata alfasha ko su biya buƙatar sha'awar ciki ko sha'awar farji, babu wannan. Kawai suna zurfin tunani akan su gano gaskiya. Wannan ya kai su ga shirya? Ba su shirya ba. Ga sunan falasifa ɗin Yunan na Greeks, ba su kai ya zuwa ga sanin Allah da sifofinsa ba.
Masu bautar gumaka ne, bautar gumaka suke yi. The Pantheon na Greeks sananne ne. Ba su kai ya zuwa ga sanin tashin alkiyama ba. Bal abinda ma suke faɗa shine abinda wato transmigration of souls, shine kan cewa wai idan mutum ya mutu, in mutum ya mutu, ba wai ransa za a yi tashin alkiyama a dawo da shi ba, a'a, sai ransa kuma sai ya koma cikin wata halittar, wataƙila sai ya dawo a matsayin jaki. Saboda haka in ka ga jaki, watakila wani malam wane ne da aka taɓa yi a da, ko wani ɗan wane jikan wane, shine yanzu ya dawo a jaki. To falsafar da ta kai ya zuwa ga wannan ita ce za a ce ilimi? Ita ce za a ce shiriya? Shiriya sai da wahayi. Wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Wannan wa'azi ne aka yi musu kan cewa dan kusancewar al'amarin ba a hannu, wato al'amarin a cikin kusan muhimmancin wahayi. Ba na zo ne dan, wato na zo ne dan na bayyana muku shiriya. Idan bata ne, to batar ni zai samu, ban zo da niyyar in batar da ku ba. Amma in ku na shirya akan shirya, to saboda wahayin da Ubangiji na yi min ne. Kuma kun ga da aka ce wa in ihtadaitu, in na shiryu, akwai mai shiryarwar kenan, akwai mai shiryarwar, ishara ga cewar wato Allah shine mai shiryar da shi. Wato mai ji ne ga duk wanda ya kira shi, ya roƙe shi, qarib, makusanci ne, wato yana riskar magana dukkan kowa, sawa'un wanda yake akan bata ko wanda yake a cikin shiriya, kuma yana makusanci ne da aikinsa ko ya ɓoye shi. Kusancin Allah ya sa ba abin da zai ɓuya a gare shi. To sannan Allah ta'ala ya wato a waɗannan ayoyi na uku na ƙarshe su ne suka zamanto wa'azi da shi ne Allah ya rufe surar. Na'am.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah ta'ala ya ce walau tara, da zaka gansu, wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka gansu idh fazi'u, yayin da suka firgita, wato lokacin mutuwa, fala fauta, babu tserewa. Da zaka gansu a lokacin da mutuwa ta sauka a gare su, fala fauta, babu tserewa, babu gudu, ba makubuta. Wa ukhidhu min makanin qarib, aka danke su, aka kama su daga wuri wanda yake makusanci, saboda kusantar wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yayin da mutum yake kwance, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ya wato yayin yaya lokacin da rai ya zo makogaro, kuna a lokacin nan kuna kallo, kuna gani, kuna gani, kuna cewa waƙila man, ina mai tawaida ya zo, a kirawo su, a kirawo su, ina likitoci, ana tsaye ana gani, ko likitocin ne sai dai su tsaya kawai. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah ya ce mu muka fi kusa da shi daga gare ku. Mala'ikun Allah suna nan, walakin la tubsirun, ba kwa ganin su. To shine wannan wa ukhidhu min makanin qarib, aka danke su daga wuri wanda yake makusanci. Faza'a ɗin nan nau'i ne daban-daban. Walau tara id fazi'u, da zaka gansu yayin da suka firgita. Akwai firgicin saukan mutuwa, akwai firgicin tambayar mala'iku, ya zaka gansu yayin da mala'iku suka tsaya suna yi musu tambaya. Akwai firgicin tashin alkiyama, an tashi a filin alkiyama, mutum bai san makomarsa ba.
Akwai firgicin da ake an zo kan sirat, Allah ya buce, ya ɗauke hasken dukkan wani mai haske in ba masu hasken imani ba, suna nema su zame su faɗa. Duk waɗannan wuraren firgici ne. To duk wannan kira ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gama, ina ma da zaka gansu. Ka ji fa wanda wato ana suranta mana ne irin waɗannan abubuwa daga wanda yake shine Allamul ghuyub, masanin fake. Wannan shine gaibin da yake gaban mu, yake gaban kowa. To a wan fala faut, babu tserewa, babu hanyar da mutum zai tsere. Gashi dai na duniya muna gani yayin da mutuwa ta zo, babu inda zai tsere, babu inda za ka je, sai ka tafi dole ne. Wa shine wa ukhidhu din, aka kama su min makanin qarib, daga wuri wanda yake makusanci, shine mala'iku suka damƙi ran naka suka fitar da kai daga jikin. Ko kuma a cikin kabarin su ma wuri wanda yake makusanci, suna tare da kai a cikin kabari. In kuma tashin alkiyama ne, lokacin da daga nan mawqif inda aka yi farfajiyar filin hisabi, daga nan sai jahannama, shi ma makanun qarib, wuri ne wanda yake makusanci. Duk kaga ai ko ina masu laifi kama su ake yi. Wanda ya zo mutuwa haka mala'ikun azaba za su kama shi. Wanda ya zo a cikin kabari, wanda yake makare, wanda ya karyata, haka mala'ikun azaba za su riƙe shi su azabtar da shi. Ranar alkiyama haka za a kama shi, khuduhu faghullu, ku kama shi ku ɗaure shi. To Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka gansu, ba a faɗi jawabin ba, ai da kaga al'amari mai girma. Wannan shine isa matuƙa wajen tsoratarwa, ka suranta wannan hali na wanda yake ya tafi wajen wanda ya riga ya gama ƙaryata manzansa, gashi nan an kama shi kuma a cikin halin razana, razani da bai taɓa yin wannan ba, razani da bai taɓa yin wannan ba. Allah ya kira razanin da alfaza'ul akbar, la yahzunuhumul faza'ul akbar, wato razani da yafi komai firgita, da tafi komai girma, ba za ta sa su baƙin ciki ba, ita ce firgitar tashin alkiyama. To a lokacin nan Allah ya ce wa qalu amanna bihi, suka ce ai mun yi imani da shi, mun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato wanda aka ce musu ma bi sahibikum min jinna, da aka ce ku tsaya ku tunani, idan har tunaninku bai kai ku ku imani da shi ba, to wannan abin yana gaban ku. Yayin da aka kama, yayin da ukhidhu aka kama su daga bigire wanda yake makusanci, to za su ce amanna bihi, a yanzu mun ba da gaskiya da shi, mun yadda lalle annabi ne, ba majnuni ba ne. Allah ya ce wa anna lahumut tanawushu min makanin ba'id, ina za su samu, ina za su kamo imani daga wuri wanda yake manisanci? Ina za su iya kamo imani daga waje wanda yake manisanci? Me waje manisanci? Lahira. Imani yana can duniya, yanzu ko sun je lahira. Da suka je lahira suna cewa yanzu ne muka yi imani. Allah ya ce ina anna lahumut tanawush, ina za su kamo imani daga wuri wanda yake manisanci? Daga lahira za ku kamo imani bayan imani yana can duniya? Duniya da lahira me tsakaninsu in ba nisa ba? Dan duk wanda ya je ta, nisan ya kai kan cewa ba zai taɓa dawowa ba. Ƙarewan nisa kenan ko? Yayin da duk ka tafi can, shi kenan ba za ka taɓa dawowa nan ba. Akwai nisan da ya fi wannan? Ai duk nisa in ana tsammanin za ka dawo ba nisa ba ne, amma wannan nesar ba za ka taɓa dawowa ba. Allah ya ce wa qalu amanna bihi wa anna lahum tanawush min makanin ba'id wa qad kafaru bihi min qabl. Alhali kuwa haƙiƙa sun kafirta da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min qablu, a gabanin nan a duniya sun kafirta da shi. Wa yaqdhifuna bil ghaib, kuma suna jifa da abin da yake ya ɓuya a gare su, suna cewa shi majnuni ne, shi sha'ir ne, shi boka ne, alƙur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ne, sihiri ne, ba abin da ba sa faɗa. Shine wa yaqdhifuna bil ghaib, suna jifa da abubuwa na gaibu, wato suna faɗan abin da yake bai bayyana a gare su ba dangane da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma azaba. Suna cewa a zo mana da azabar mana. Ba irin abin da ba sa faɗa.
Na sha'anin gaibu. To nan Allah yana sajjala musu irin abin da suka yi. Min makanin ba'id, suna jifa da gaibu daga wuri wanda yake manisanci, inda ba su san gaibun ba, shine a duniya. Lahira a can ilimin gaibu yake. To yanzu da suka zo suka ga ilimin gaibun, sun kasance da suna ta jifa, suna ta faɗa a kansa daga waje wanda yake manisanci, inda ba su da ilimin gaibu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewa shiriya da wahayi kawai ake samunta, don shiriya tana da alaƙa da gaib. Shi kwa gaib, Allah ya sanya hanyar kaɗai da ake sanin ilimin gaib ta hanyar wahayi ne. Ba za ka je laboratory ka san gaibu ba. Babu wata equation da za ka je ka yi lissafinta ta kai kai zuwa ga ilimin gaib. Babu wani tunani da za ka zauna ka yi na falsafa, na philosophy, da zai kai kai zuwa ga ilimin gaib. Ilimin gaibu kawai sai na wahayi. Shi yasa Allah ya buɗe Alƙur'ani da cewa alladhina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke ba da gaskiya da imani, waɗanda suke ba da gaskiya da ilimin gaib, da sanin gaib. To wannan shine wato illar kafircin kafirai wanda za su yi babban nadama a gare shi. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Sannan Allah ya ce wahila bainahum wa bain ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl. Aka sha makance, aka kange tsakaninsu da abin da suke marmari. Me suke marmari, suke sha'awa? Imani. Aka kange tsakaninsu da shi. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, kamar yadda aka aikata da ire-irensu a gabani, wato al'ummomi da suka gabata, al'ummomi da suke gabasa, da suka gabace su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce afalam yarau ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard. Ba su duba abin da ke gabaninsu ba da abin da yake gabansu na daga na sama da ƙasa. To al'ummomi ɗin akwai ire-irensu a cikin kafirci, su ne a shi'a, jam'u shi'a, jam'i na shi'a. Kun ga shi'a ya haka ta zo a nan, wato ire-irensu a cikin kafirci kamar haka su ma aka yi musu. Yayin da azaba ta zo suka ce mun yi imani, a lokacin nan imani ba zai amfane su ba. Ba waɗanda suka yi imani yayin da suka ga azaba, azaba ta amfane su, illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Su da suka yayin da suka ga azaba suka ce sun yi imani, sai Allah ya sauƙaƙa musu, ya saurara musu, aka dakatar da azabar. Su ne kadai. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Sai su, amma dukkan sauran wahila bainahum wa bain ma yashtahun, an kange tsakaninsu da abin da suke marmari. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi da ire-iren su a gabani. Innahum kanu fi shakkin murib, lallai su wato sun kasance a cikin shakka mai sanya kokonto, wato suna cikin shakka mai tsanani wanda babu yaƙini a kanta, ba su yadda ba da manzancin manzo. Shakka wadda take mai ƙarfi mai sanya kokonto, wato ba wadda take shakkar da za ta kai ya zuwa ga in ake bincike za ta kau ba, a'a, shakka ce wadda yake mai daɗa ƙara cusa mutum a cikin kokonto, mai daɗa ƙara cusa mutum a cikin kokonto, wal iyadu billah. To wannan shine gargaɗi da Allah ta'ala yake ya rufe surar da shi. Kangewa da aka yi tsakaninsu da abin da suke ƙauna, da abin da suke marmari, suke sha'awa, wannan wato in ma da mutuwa, idan mutuwa ta zo, kaga shikenan za ta kange tsakaninsu da imani. Haka zalika tashin alƙiyama, tashin alƙiyama shi ma aka yi tashin alƙiyama a wannan rana za a kange tsakaninsu da za a kange tsakaninsu da sake komawa rayuwar duniya. Walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Yayin da ake tashin, da zaka gansu yayin da suka ga wuta, to kaga tashin alkiyama kenan. A tashin alkiyama za su ce ina ma da a mayar da mu, to shine abin da suke marmari, suke sha'awa. Wala nukadhiba bi ayati rabbina, in an mai da mu ba za mu karyata da ayoyin Ubangijinmu ba, za mu zamanto cikin mu'mini. Allah ta'ala ya ce walau ruddu la'adu liman hu anhu, da an mayar da su din ma da za su sake komawa ne ya zuwa ga abin da aka hane su gabarinsa.
To irin wannan wa'azi da shi surar ta ƙare bayan an babbayyana hujjoji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Allah ya sanar, ya saukan masa da wahayin wannan sura, yayi engaging ɗinsu, wato ya fuskance su da raddi akan dukkan maganganun da suke faɗa, ai hikayar maganar tasu ta kafirci, sannan a faɗi jawabi a kansu. Jawabin ko na asasi tunani, ko na tsoratarwa, ko kuma na kawai a yi taƙririn gaskiya a faɗa cewa wannan shi ne, wanda duk waɗannan hanyoyi ne da gaskiya take shiga cikin zuci. To sannan kuma aka zo aka ƙare da ban tsoro, shine wa'azi da mutuwa, da irin abin da mutuwa take kawowa. Mutuwa tana kawo, wato a mutuwa tana kawo ma mutum ganin abubuwa yanda suke. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma hadid. Lokacin mutuwa kenan, kana cikin maye, rafkanuwa ga barin wannan, sai muka yaye maka shamakinka, abin da ya rufe maka idonka, yanzu ganinka mai ƙarfi ne, yanzu kana ganin komai, ka ga mala'iku. Da kuwa an ce ka yadda bisa gaskiya da aka gaya maka da hankalin da Allah ya baka, ka tsaya ka auna ka gani, wannan ba gaskiya ba ne. In ka yadda shi kenan, amma yayin da ka gani, me amfanin jarabawar? Fa basaruka al-yawma hadid, ganinka yanzu mai kaifi ne, kana ganin komai yanda yake, da lokacin nan ba zai amfani ka ba. To mutuwa abin da ta kunsa kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake karɓan tubar mutum matsawar bai kai gargara ba. Matsawar mutum bai kai gargara ba shine a hatta idza balagatil hulqum, idan rai ya zo makogaro, yayin da ganin mutum zai kafe, ya ga mala'iku sun sauko, ya ga mala'iku sun sauko. To a lokacin nan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, yawma yarawna mala'ika la bushra yawma idhin lil mujrimin, ranar da za su ga mala'iku babu bishara a wannan rana ga mujrimai. Mushrikai ba su da wata bishara, don sun san kawai sai tafiya zuwa ga azaba. Allah ka kiyashe mu. To mun ƙara wannan sura, sai Allah ya kai mu gobe za mu tashi suratu Fatir bi idnillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah magabatanmu Allah ka ji kansu, waɗanda kuma suke da rai muna roƙonka Allah ka inganta musu lafiya, kuma Allah ka ba mu lafiya. Akwai ɗan uwanmu Honorable Abdul Hakim wanda muke karatu da shi, wanda baffansa Allah ya masa rasuwa jiya da daddare, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa Alhaji Malam Bala Rabi'u, mahaifiyarsa ta rasu yau da safe, muna roƙon Allah, muna roƙonka Allah ya gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta. Akwai ɗan uwanmu Umar ɗan Sulaika wanda ba shi da lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Ɗan uwa ma Alhaji Ladiyo, Allah ka ba shi lafiya. Akwai wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, tana rashin lafiyar zuciya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Amma masu neman aure Allah ka ba su na kirki. Akwai wadda take fama da jinya saboda kuna da ta yi, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka inganta mata lafiya, Allah kuma ka sanya masifar da ta faɗo mata ta zamanto tsarkaka da ɗaukakar daraja a gare ta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ije mana dukkan bala'i a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka sauka mana da rahmarka. Allah ka sauka mana da damuna mai albarka. Allah ka sa mu dace da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke tsayuwar wannan dare. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah idan daren ya wuce, Allah ka sa muna cikin wanda suka rabauta. Idan kuma yana gaban mu, Allah ka sanya mu cikin masu rabo. Allah muna roƙonka kai mana muwafaƙa da kyawawan ayyuka. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah ka maimaita mana wannan lokacin wannan ibada a cikin rayuwarmu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi tsawon rai kuma ayyukansu suka yi kyautata. Allah ka yalwata mana a cikin arzikinmu. Allah ka yalwata mana a cikin arzikin da ka bamu. Allah muna roƙonka ka yaye mana dukkan kunci. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Wanda suke cikin larura Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin larura ta lafiya ko larurar sha'anin ko larurar fuskantar abokan gaba ko larurar waɗanda suke fuskantar maƙiya na mutane da aljanu Ko dukkan wata larura ta bashi da sauran al'amura waɗanda suke na tsananin rayuwa, muna roƙonka Allah ka yaye mana. Allah kai ne mai yaye dukkan abin da yake muke mutane suke ciki na tsanani. Allah ka yaye mana tsananin da muke ciki, ka baddala mana shi da sauƙi daga gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.